Rahim. Babu wani kwana a ciki da zai yi, Saratu, ko baki ji labarin da ya baki da kyau ba ne? Ki tura batun ƙasar gumin barnar da ya ɗauki tsawon lokaci yana aikatawa. Kina ji fa ya ce su suka koya wa Kamal duk wasu miyagun ayyuka da ya yi a sabuwar rayuwarsa ta manta manta tunani. Ba kya tunanin idan ya je ya bayyana wa kotu gaskiya Kamal ya samu kuɓuta, Allah ya dube shi ya yafe mishi laifukansa? Mahaifin lauya guru mai suna Malam Idris ne ya faɗi haka bayan ya yaye labulen ɗakin ya shiga ciki. Haka ne kuma malam, amma ni tsoro na ɗaya ne, kotu ta riƙe shi ta hukunta shi akan laifukan da ya aikata. To menene a cikin hakan? Ya tambaye ta yana neman gurin da zai zauna. Kai Lawan, kalle ni nan. Ina fatan tuban da kai tsarkakakkiya ce har zuciyarka, kana nufin ba za ka sake koma kan munanan ayyukanka na baya ba? I, in Allah ya yarda Abba, ya amsa da muryarsa a sanyaye. Yawwa, to ka kwantar da hankalinka ka ci gaba da istighfari. Idan Allah ya kai mu nan da kwanaki 19, ana saura kwana ɗaya a koma kotu, za ka tafi gidan kawunka Garba a can Kaduna. Washe gari ka shirya ka tafi kotu. Idan ka ga ana buƙatar shaidar da zai fidda Kamal, to ka nuna kanka ka ba da labarin gaskiyar abin da ka sani. Idan ma kotu ta yanke maka hukunci akan laifukanka, to ka yi haƙuri ka karɓi hukuncinka hannu biyu. Hakan zai sa Allah ya dube ka ya yafe ma kurakuranka in Allah ya yarda. Da haka suka yi shiru, kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. Yana ta kallon wayar ta ƙara cirurin ta amma ya ki ɗauka, shi san bai ma da niyyar ɗaukar wayar. Kiran farko ya katse, na biyu ya sake shigowa, daga baya ma sai ya katse kiran ya kashe wayar gaba ɗaya. Shi ya san tashi ta zo ƙarshe, bai taɓa tsammanin ya damu da al'amarin Hajiya Kaltum har haka ba. Amma tunda ta bar shi kuma duk bincikensa ya rasa inda ta shiga, kama daga gidan iyaye, yan uwa da ƙawayenta, babu inda bai bincika ba, amma an ce mishi ba ta nan. Kamar wanda aka yi mishi wankin ƙwaƙwalwa, duk wani burin duniya da kwaɗayin abin duniya sun fice daga rayuwar shi. Nadama ce fal na abubuwan da ya daɗe yana aikatawa cike da zuciyarsa. Hatta iyalan gidansa sun san ya canza, don sai ya wuni a cikin gidan amma bai tanka ba. Babu abin da yake fito da shi waje sai sallah. Wata ma Fatima da yake nadama take yi da ƙoƙarin barin shaye-shaye, ko da za ta mutu fita idan ba ta kama dole ba ba ta yi. Har layin wayarta ta canza saboda ƙawayenta masu kiranta tana da kayan saidawa. Koyaushe za ku same ta tare da ƙannenta sanyi da zumbulelen hijab da jasfaha a hannunta. Ita kuma Halima duniya sabuwa, sabon babi ta buɗe, tana baza faifan iskanci kala-kala. To meye a ciki? Daga duniya ai sai Kaduna. Ita wannan canjin na Honorable da Fatima ya yi mata daidai. Tana abin da take so ne kuma a lokacin da take so. San sarai ya yi da wayar a hannunsa. Me ya shiga kan Sumaila ne? Ya yi tambayar a fili yana mamakin yadda kiri-kiri yake ɗaukar wayarsa. Ya sake gwada kiran lambar wayar Tanko, still dai a rufe wayar take kamar yadda kwamfuta ta sanar da shi tun farko. Kyaɓa baki ya yi alamun ko a jikin shi, a ganin shi wannan babbar hatsari ne da yake tunkaro su duk su uku. Kamata ya su haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin magance shi, amma duk ya kasa samun haɗin kansu. Wata zuciyar ta jefa mishi tambayar. Ka san shirin su ne, ya kamata dai kai katanka. Gida kai yi alamar ya gamsu da shawarar, ya sake ɗaukar wayar sai ya dubo lambar lauyan shi Barista John ya kira. Babban lauya ne da a tarihin aikinsa ba a taɓa samun shi da faɗuwa ba. Umarni ya yi mishi akan duk inda yake zo yana son ganin shi. Ranka ya daɗe, gaskiya daga miliyan 10 nan ba zan iya rage ko biyar ba. Ka duba girma da hatsarin da yake tattare da aikin nan, an same ka fa da laifi dumu-dumu. Amma zan yi amfani da kunyata da basirata in tabbatar na wanke ka a idon duniya. In banda ma kai ne, ai miliyan 10 ya kasa a biyan kuɗin wannan gagarumin aikin. Ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Hannunsa ya miƙa ya sake ɗaukar juice ɗin da ya zuba a kwaf, ya kurɓa a hankali sannan ya maida kofin ya ijiye. Ya ci gaba da sauraron Honorable ɗin. Haba barista, ya muke ta kwan gaba kwan baya ne? Ba fa yau muka fara aiki tare ba, na ce zan baka naira miliyan 8 amma ka ƙi yarda. Gaskiya Honorable, in baka yarda a miliyan 10 ba, I'm sorry to say, sai dai ka nemi wani lauyan. Kafin ka yi ƙoƙarin rage kuɗin, girma da hatsarin aikin ya kamata ka fara dubawa. Ok, shikenan, ba damuwa, amma dan Allah ka yi ƙoƙari ka nemo duk wasu hujjoji da za su rushe waɗanda lauyan shi ta kawo. Ko da wasa ba na so yaron nan ya sha. A don wannan kar ka damu, mu muke liƙa wa mutum ya zauna daren, balle wannan da aka tabbatar yana da hannu a ciki. Shi ɗin mai lauyar tasa ma nawa take? Yaushe aka santa? Lauyar da tun a zaman farko ta gama zayyane wa duniya hujjojinta. Ni ai na raina wayonta. Wani matsanancin farin ciki ne ya rufe zuciyarsa, ya kyalkyale da dariya cikin jin daɗi. Basu rabu ba sai da ya tura mashi miliyan 5 tare da alƙawarin idan komai ya daidaita zai cika mashi miliyan 5. Suna tsugunne jikin bango a rakuɓe gwanin ban tausayi, idanuwansu sun yi luhu-luhu. Sun sha kuka har sun ji babu daɗi. Ummi ta ɗora kanta a cinyar Abi tana gyangyaɗi.
Shi ma gyangyaɗin yake yi a tsugunne, hannunsa ɗaya yana riƙe da nata, ɗayan kuma yana kanta yana shafa gashin kanta. "Abi, zan taluwa," Ummita ta faɗa da muryar magagin bacci. "To yi haƙuri Ummita. Za su ba mu ruwan yanzu," ya amsa yana sake shafa gashin kanta. Tun da aka kawo su bai taɓa shigowa ya gansu ba sai yanzu da tasa ta kawo shi. Kallon su yayi shiru yana mamakin. Ashe ma yara ne ƙanana da ba su wuce 3 years ba, sai kuma ya ɗage kafaɗa alamun ko a jikinsa. Shi dai kawai buƙatar sa ta biya. Nan take maganganun Tsumburbura suka faɗo masa a zuciyarsa. Tijjani, asirinka da bai da tonuwa Tijjani. Amma yanzu dama ɗaya ta rage maka, na ga akwai yara guda biyu da ka kama. Waɗannan yaran ƙarfin jini ke gare su sosai, ka yanka yarinyar ka shanye jininta ka kawo min ƙwayoyin idanuwanta guda biyu in shanye. Idan ka yi haka babu wanda ya sai nuna maka yatsa baka karya ta ba. Tsumburbura za ta sake tsaya maka, ka ji abin da kake so. Bace min daga nan Tijjani, ba na ko son ganin ka Tijjani baki mai bakin aniya, ha ha ha. Ta karɓe da wata mahaukaciyar dariya. Kamar zai tsage bangon ginin, kaɗan kaɗan dariyar ke raguwa har ya ɗauke gaba ɗaya, ta ɓace daga gurin gaba ɗaya. Watsi da tunanin yayi ya taka a hankali har zuwa gaban su ya tsugunna daidai da su. "Baby, ruwa zaki sha?" ya tambaye ta yana shafa gashin kanta. A tsorace suke kallon sa kamar sun ga naman dawa. Sake riƙurƙuma Abi ta yi ta kasa tanka masa. "Zo mu je in baki ruwa ki sha," ya faɗa yana ƙoƙarin janye ta daga gurin Abi. "A'a, ban zuwa," ta faɗa a tsorace tana sake makale ɗan uwanta. Da ƙarfi ya fara janye ta yana ƙoƙarin fita da ita waje. Ita kuwa ta ƙwalla ihu mai masifar ƙarfi. Ba shiri ya sake ta ta ruga gurin Abi, ita kuka shi kuka. Guguwa ce mai ƙarfi ta turnuƙe daga bakin ƙofar shiga ɗakin, lokaci ɗaya kuma sai guguwar ta zagaye Alhaji Tijjani tana wujijjiga da shi gaba ɗaya ya ɗimauce sai ihu yake yi. Saukar mari masu ƙarfi ya fara ji a kuma tuttukansa dama da hagu, ya ruɗe gaba ɗaya. Gashi iskar ta maka shi wancan bangon ta maka shi da wannan bangon. Tsawon lokaci sai da ya gama fita daga hayyacinsa sannan aka ɗauke shi shu aka watsar da shi can ƙofar gidan da su Feli suka ɓoye su Abi. Bat iska da guguwar suka ɓace kamar ɗaukewar ruwan sama. Tsawon lokaci yana yashi a wulakance sai can yunkura ya tashi zaune. Securities da direban sa da PA duk suna zagaye da shi suna kallon ikon Allah. PA, ina yaran? Ka san fa Tsumburbura ta bani umarnin in yanka yarinyar mace in shanye jininta sannan in kwakule idon ta in kai wa Tsumburbura. Wai ko PA kana da labarin ni na kashe matata Harira da hannuna? Kai au, ashe ma ba ni na kashe ta ba. Tsumburbura ce ta shanye jininta sannan ta tsafance min ita ta zama gidan kuɗi. Cikin lokaci kaɗan Alhaji Tijjani ya zama mahaukaci ta biran. Babu abin da yake yi sai tona ma kanshi asiri. Duk wani mugun aiki da ya taɓa aikata sai da ya faɗe shi. Magana yake yi ri kamar an kunna rediyo. Duk iya ƙoƙarin da PA da security suka yi don su saka shi a mota ya ƙi yarda. "Kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni. Jikinku duk kashi ne, ƙazamai kawai. Kun san ni na kashe Kamaluddin ɗana kuwa da hannuna." Ganin dai da gaske sun matsa sai sun kama shi, ai da ya rera da wani matsiyacin gudu sun kasa cin masa. Dole suka koma suka ɗauko motocinsu suka bi shi a baya. Duk inda ya ga taron mutane sai ya tsaya ya tona ma kanshi asiri, idan ya ga za a kama shi da ƙarfi sai ya ƙara gaba da mungun gudu. Da ƙyar securities ɗinsa suka sa ƙarfi a tsakiyar Kaduna suka kama shi aka cusa a mota yana ta surutun abubuwan da yake yi. To fa shin da gaske ne ko kuwa aikin abokan hamayya ne? Mai girma gwamnan jihar Bauchi kenan Alhaji Tijjani Alhassan a tsakiyar kasuwa yana faɗan wasu miyagun laifuka da cewa shi ya aikata su da kansa. Shin gaskiya ne ko kuwa aikin abokan hamayya ne? Ire-iren labaran da yake ta yawo a kafafen yada labaran jihar kenan cikin kankanin lokaci. Jama'a kuwa sai tofa albarkacin bakunansu suke yi. Wasu suna ganin da gaske ne, wasu kuwa suna ganin wannan sharrin maƙiya ne. Asibiti suka wuce da shi kai tsaye don surutun da yake yi ya wuce hankali. Sai dukan gilas ɗin motar yake yi da dukkan ƙarfinsa yana ƙoƙarin fasa gilas ya fito ko ta wani hali. Da ƙyar suka isa asibitin, inda nan ma sai da suka sha damben tsiya da shi kafin su samu nasarar shiga da shi cikin asibitin. Tsawon minti 15 kenan tana ta daga daga da mai gadin tare da roƙon shi don Allah ya bar ta ta shiga gidan, amma sam ya ƙi barinta. Ta ɗaga rigarta cikin ta ya bayyana a waje, ta share zufan da ya mata sharkaf da fuska. Kallonta yake a ɗage yana sake tabbatar da ingancin tunaninsa kan cewa mahaukaciya ce. Dan ba ita ba wace mai hankali ce za ta buɗe cikin ta tsakiyar titi? Malam, tun da baraka bar ni in shiga ba, dan Allah ga sako ka je ka sanar mishi. Ka ce mishi ajiyar da yayi ya manta da ita a gidansa na Abuja, ita ce ta gaji da jira ta biyo shi nan Kano. Saboda tsoron kar ya shiga faɗin Saƙon ta shiga gidan, mai ba su fulawa ruwa ya tura ya isar da saƙon. Amma abin mamaki da ɗaura kai, sai ga Honorable ya fito da kanshi, jikin shi babu inda baya rawa. Saboda gudun ƙarin tonuwar asirinsa ya sa ya ja ta har cikin gidan. Hankalinsa a tashe, shi wallahi har ga Allah ma ya manta da ita. Alhaji, cikin ka ne a jikina, shi yasa na zo in raine shi a gidanka tunda kai ka ki komawa can. Ina ne ɗakina? Nan take ta miƙa ta fara shiga ɗakunan gidan tana zuba ƙauyanci da hauka iri-iri. A cewar ta ɗakin ta za ta zaɓa. Iyalan gidan ko duk sun taru guri ɗaya a tsorace, da kallonta an ga mara hankali. Tsoro suke su tanka ta lakaɗa musu duka. Abin da ba sani ba, Honorable ya daɗe a soma daga kan kujerar da yake zaune. Babu abin da yake tunani sai wannan wani irin masifa da bala'i ne, daga wannan sai wannan. Karar fashewar wani abu da suka jiyo ratsa-ratsa daga ɗakin Halima ya sa suka nufi ɗakin a guje. Dan ƙareren TV plasma da yake manna jikin bango ne ta ciro ta yi wurgi da shi a tsakar ɗakin. Dariya suka ga tana ƙirƙilawa alamun ko a jikinta. A wannan lokacin ne suka ƙara tabbatar da ba ita ɗaya ba ce. Tibin da sai kattun maza uku sun taru suke iya ɗaga shi shine ta yi jifa da shi kamar ta yi wurgi da ƙwallo. Ka bani kuɗi na wallahi, idan baka bani kuɗi na ba Nura, zan yi maka wulakanci a gidan nan, zan gwada maka kai ƙaramin ɗan iska mazinaci ne. Sassauta murya idan kar mutane su ji abin da yake cewa, hankalinsa a tashi. Tabbas yana da ragowar kuɗi, amma bai san ɗan iskan da ya lalube mashi jakar shi ya kwashe ragowar kuɗaɗen shi ba. Haba mana Sumi darling, ki yi haƙuri. Kar ka sake ce min in yi haƙuri Nura, in banda iskanci da rainin wayo. Lokacin da kake duniyar jin daɗin ka da ni har kana kiran wata Fatima a matsayin ni, baka san kalmar in yi haƙuri ba sai yanzu. Wallahi ko ka ban kuɗi na ko in ci uwar babarka a ɗakin nan. Ni kike zagi Sumi? Ya tambaye ta da mamaki a fuskarsa. An zage ka kai ɗin banza kai. Wani kitafan haushi da ya kai mata a baki, nan take jini ya tsartuwa a bakinta. Don ubanki kin isa ki zage ni? Ban zubar miki da haƙora ba, kuɗi ne ƙarfinki ya ƙwato miki. Hannu biyu ta ɗora a kai ta rusa wani mahaukacin ihu tana kiran a zo a taimake ta, zai kashe ta. Aiko kafin ta rufe baki masu fushi da fushin wani sun cika ɗakin sun rufar wa Nura da duka kamar Allah ya aiko su. Duk da gidan karuwai ne suna da matuƙar haɗin kai. Duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ɗaya daga cikinsu to zai haɗu da fushin mazan da suke zaune a gidan. Kowa ya ta kan shiga 'yan sanda na. Nan take aka fara gwaje-gwaje da ihu, masu jini a jika kuwa katangar suke kamawa su haure kamar kiftawa da bismillah. Kar mai uwa da wabi. 'Yan sandan suke kuma duk wanda suka yi tozali da shi suka tattara har da Nura da yake aka karye suka yi gaba da su zuwa police station. Bayan sati 3 yau matan ƙarfe 8 na safe kotun ya cika makil da 'yan kallo. Karfe 9:30 daidai alƙali ya shiga cikin kotun. Honorable Gali, Honorable Sumaila, har Honorable Tanko da yake hannun hukumar 'yan sandan jihar Kano da haɗin gwiwar hukumar Hisba an kawo shi a daddaure. Ya karɓi tuhumar da ake masa, idan kuma an gama da nan a koma Kano ya karɓi hukuncin da kotu za ta zartar a kan shi na laifin yanke sassan jikin gawarwaki. Bayan karanto karar da irin tuhumar da ake masa kafin lauyoyi su fara bugawa, Honorable Sumaila ya kawo sauƙin shari'ar ta hanyar tona asirin duk irin laifukan da suka daɗe suna aikatawa shi da aminansa. Yana maganar yana kuka gwanin ban tausayi. Duk cikin su biyun Honorable Gali ne ya karyata maganar, hankalinsa a tashe yake kallon lauyansa Barista Jihon. Shi ma ko da ya fara kawo wasu soki burutsun maganganu ta na Aisha ta dakatar da shi, ta umarci 'yan sanda su shigo mata da Barira. Ita ta ƙara warwarewa kotu gaskiyar wane ne Honorable Gali ta hanyar faɗin duk irin ayyukan da take mishi. Aka shigo da Kila, shi ma ya sake bayyana gaskiyar zancen, duk su ukun ya san wasu abubuwan da suka yi aikatawa tare. Barista Aisha Abdul Yasmin, Khadija Momi Amatullahi godiya kawai suke wa Allah da ya dube su ya kawo musu ƙarshen kes ɗin cikin sauƙi. Bayan tsawon lokaci da alƙali ya ɗauka yana rubuce-rubuce ya ɗago da kanshi ya ce, saboda bayyana sunan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da Honorable Sumaila ya yi a matsayin wanda ya yi yunkurin kashe Kamal a wancan lokacin, wannan kotu mai adalci ta ɗage sauraron wannan shari'ar zuwa nan da sati 2. A wannan ranar za a karkara wannan shari'a ta hanyar yanke hukunci ga duk masu laifin kamar yadda doka ta tanadar ga masu aikata laifi kwatankwacin nasu. Kafin wannan lokacin kotu ta yi umarni wa 'yan sanda da su ci gaba da tsare masu laifi har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. Da wannan bayanin zaman kotun ranar ya tashi zukatan wasu cike da farin ciki, wasu kuwa zukatansu baƙiƙirin kamar za su yi bindiga. Momi, Daɗi, Ummi suka ji muryoyi kamar na Ummi ta da Abi suna kwala musu kira daga cikin wata karamar mota da take faki a can gefen gidan. Waige-waige suka fara yi gaban suna faɗuwa, ashe kuwa da gaske su ne. Dan da gudu yaran suka fito daga cikin motar suka nufi motar da iyayen nasu suke ciki. Dawowar su kenan daga kotu, suna jiran masu gadi su buɗe musu gate suka ji muryoyin yaran. Da sauran gaske ta ije bebi Ardo a kujerar mota.
Ta fito daga motar ta taro yaran ta rungume su. Duk su ukun suka fashe da kuka gwanin ban tausayi. Baba Tsoho mai taimakon Dr. Abuda ne ya fito daga bayan motar yana dogar sandar hannunsa. Fuskar sana bayyana murmushi, ashe tare suke da yaran. Sai da suka natsa a cikin gidan sannan ya ba su labarin duk halin da Alhaji Tijjani yake ciki a yanzu. Amma baba, ta ya aka yaran nan suka zo gurinka? Wani murmushi kawai ya mai ɗauke da ma'anoni da dama. Allah ne kawai ya kaddara suka zo hannuna. In ga wannan, Abdul ya mika masa wani ruwa, sai da ya karɓa a hannunsa sannan ya fara mishi ƙarin bayani. Ka wanke fuskar ka kamar wancan lokacin, zaka daina duk gane-ganen da kake yi in Allah ya yarda. Shiru Abdul ya kamar bai san wanke fuskar, har sai da yi magana da cewa, ni dai baba da ka bar ni haka nan, saboda yana matakar taimaka min gurin gano mai laifi. So kake a hallaka ka ko? Azzalumai da kake ganin su za su iya yin komai don rufuwar asirin su, ciki kuwa har da kashe duk wanda yake nema ya ci don duniyar su. Kana ganin laifukan su Honorable da Alhaji Tijjani da matakar girma ko? To ina tabbatar maka ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, akwai waɗanda suka dama su suka shanye a aikata barna kuma suna nan a cikin ƙasar nan. Kai dai kawai ƙasar nan tamu sai dai mu taya ta da addu'a, kuma mu ma talakawa mu gyara halayenmu. Gashi hassada, zamba cikin aminci, sace-sace, zinace-zinace, ta yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Ina tabbatar maka da mu talakawa za mu gyara halayen mu, tsarkake zakatan mu, yi ibada da zuciya ɗaya, da wannan fitintunan mun ji saukin su. Haka ne kuma baba, Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu. Amin ya Allah. A daidai wannan lokacin su Abi suka fito daga ɓangaren Yasmin, ta yi musu wanka ta gyara su tsaf cikin sababbin kaya. In ban da ramar da suka yi kaɗan, babu wanda zai ce wani abu ya faru da su. A wannan ranar iyayen sun sha labarin abin da ya faru da su, wani gurin su yi murmushi, wani gurin su share kwalla. A labarin ma gaba ɗaya gurin kuka da tausayi sun fi yawa. Daga ƙarshe kama su duk biyun Abdul ya yi a ƙirjinsa ya rungume yana goge ƙwallar tausayinsa kamar ba jarumin ɗan sandan nan mai tsayayyen zuciya ba. Yau ake musabakar gasar karatun Alkur'ani mai girma a makarantar Nurul Islam da take unguwar Tudun Wada, Kaduna. Da yake malaman sun tsara komai yadda ya dace, gurin zaman masu karatun izu 2 daban, izu 10 daban, 20 daban, har zuwa izu 40 da izu 60. Da na kalli gurin mazauna karatun izu 2 da kyau, amma zuwa nasi wasu samari biyu na hango zaune a cikin ƙananan yaran da ba su wuce shekaru 3 zuwa 5 ba. Da na ƙara ƙura ido da kyau sai na ga ashe Faruk Figo da Kabiru Kebi ne a cikin yaran nan. Mamaki ne matuƙa ya kama ni, sai kuma na ji daɗi. Lallai sun nuna wa duniya su haifaffun 'ya'ya ne kuma rayuwarsu ta yi kyau ƙwarai. Don Allah baya dubi da me mutum ya faru a farkon rayuwarsa, me ya mutu akai yake dubawa. Ba a girma da neman ilimi, kalmar da suka riƙe a ransu kenan. Gadan-gadan suka koma Islamiyya suka fara karatun tun daga ƙasa. Ubangiji Allah ya ƙara shiryar da mu, amin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ne daga sassan jihohi har uku suka yunƙuro da niyyar tsayawa kamar a kotu don ganin irin hukuncin da alƙali zai yanke masa. Ba komai ya janyo hankalin duniya akan kes ɗin ba sai yadda Khadija take yaɗa bayanin duk abin da ake ciki game da kes ɗin da kuma inda aka tsaya a page ɗin da ta buɗe a yanar gizo. Yanar gizo yana da amfani ƙwarai kuma yana da illoli masu yawa da yake mana. Kaɗan daga cikin amfaninsa kenan, kuma daman yana daga cikin dalilin da yasa ta buɗe page ɗin. Shi yasa ko da a ranar da za a koma kotu ta zagayo kotun ta yi masifar cikan da bata taɓa yi ba tun daga aka fara gabatar da shari'ar. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa alƙali ya fara yanke hukunci bayan kwamishinan jihar Kano ya amsa laifinsa. Da ganin shi a firgice yake kamar wani bugun aljanu. Tun kwanaki 7 da suka wuce yake ta mafarki da kamar yana bin sa da wuka zai kashe shi. Shi yasa yanke shawarar karɓar laifinsa don yana da tabbacin alƙali ba zai kashe shi ba, tun da ai ga Kamal ɗin nan da ake ikirarin sun kashe a raye bai mutu ba. A yau Litinin 1 ga watan 7 shekara ta 2018 wannan kotu mai adalci za ta yanke hukunci akan masu laifin da ake tuhuma. Duba da yadda duk suka amsa laifukansu ba tare da sun ɓata lokacin kotu ba, za a duba a yi musu sassauci kamar yadda doka ta tanadar. Za mu fara da Honorable Sumaila, Honorable Gali da Honorable Tanko. Kundin tsarin dokar ƙasar nan a sashi na 172 ta yanke hukunci ga masu safarar miyagun ƙwayoyi zaman shekara 14 ne a gidan yari tare da aiki mai tsanani. Shi kuwa Kamaluddin, saboda samun cikakken shaidar da kotu ta yi akan lokacin da ya aikata wannan aikin ba shi a cikin hankali da tunaninsa, don haka wannan kotu ta sauka daga kan shi. Kamar yadda dokar ta kora ɗaukar mataki ko hukunci akan duk wanda baya cikin hankalinsa a sashi na 142, domin daidai yake da mahaukaci. Farin ciki, walwala, nishaɗi da jin daɗi ne suka mamaye duk wasu masoya Kamal da masu goyon bayan shi. Sai kuma batun satar jarirai da saida su da Barira take yi, wannan kotu mai adalci ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Saboda tana sane kashe su ake yi, amma duk da haka bata fasa mummunar sana'ar ta ba har zuwa lokacin da asirinta ya tono.
Shi ko Honorable Sumaila ya ɗauki doka a hannunsa ta hanyar sakawa a kashe Kamal, amma da yake yana da sauran rayuwa bai mutu ba, don haka kotu ta yanke mishi hukuncin shekaru 40 da aiki mai tsanani a gidan yari. Kwamishina Musa Musa kuwa hukuncin ɗaki biyu ne a kansa. Wannan kotu mai adalci ta tuɓe masa yunifom ɗinsa saboda an same shi da almundahana da karɓar cin hanci da rashawa a ɓangaren aikinsa. Sannan kotu ta yanke wa kwamishina hukuncin shekaru 40 a gidan yari don an kama shi da yunƙurin kisa dumu-dumu. Shi kuwa Hamisu Gila kotu ta yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda da bakin shi ya faɗi mutanen da ya kashe har lahira, shi kanshi bai san iyakarsa ba. Shi kuwa Honorable Gali kotu ta yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya kamar yadda kundin dokar ƙasar nan a sashi na 138 ta yanke ga masu irin laifinsa. Shi kuma Kamaluddini kotu ta yanke mishi hukuncin kisa. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci don Allah ta bani minti 2, Honorable Sumaila ya faɗi haka hankalinsa a tashe. Tsire shi da kallo alƙali yayi yana karantar sa, sannan ya ce an baka dama. Ya mai shari'a, ni ba Kamal ba ne ya kashe min ɗana. Daman lokacin da ya ɗauki Ado, daman a buge yake da ƙwayoyi masu nakasa rayuwar ɗan adam, kuma tun kafin wannan lokacin likita ya taɓa faɗa mana hantar Kamal ta taɓu saboda shaye-shayen da yake yi, a kowane lokaci zai iya rasuwa idan bai bar shan kayan maye ba. Kuma an ɗauko Ado a raye daga kangon nan, a asibiti ne Allah ya ɗauki rayuwar Ado. Don haka don girman Allah ina roƙon kotu kada ta yanke wa Kamal hukunci akan kisan Ado, ko yana da hannu a ciki na yafe mishi. Wannan abu da Honorable yayi ya tsaya wa mutane da yawa a zuciya, da yawan mutane sun fara tausaya masa. Shikenan, duba da maganganun da Honorable Sumaila ya, kotu ta sallama Kamal, ta wanke shi daga duk wani tuhuma da ake yi masa. Duk wanda bai amince da wannan hukunci ba yana da damar ɗaukaka ƙara daga yau zuwa nan da wata 3. Kotu. Nan take alƙali ya miƙe tsaye ya fice da turereniya jama'a suke ta ƙoƙarin isa gurin Kamaluddin suna mishi murna da fatan alkhairi. Da ƙyar su Abdul suka samu nasarar janye shi daga gurin, gaba ɗaya waɗanda suka dangance shi gidan mataimakin kwamishina Abdul Ahad suka wuce kai tsaye. Wani abin mamaki, kamar sai kuka yake yi da aka tambaye shi cewa yayi bai taba tsammanin zai tsira daga tuhumar da ake masa ba, har ƙasa ya zube da dukkanin gwiwoyinsa yana yi wa Abdul da Aisha da su Dakta godiya. Anya Kamal, da wannan raunin zuciyar zan baka auren Khadija kuwa? Tuntuni kuka yake ya ki karewa. Wallahi momi na daina, dan Allah kar ku hana ni ita, ita ce rayuwata. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya suna mamakin hotarsa. Ba su tashi daga wannan zaman ba sai da aka saka ranar auren Khadija da Kamaluddin sati 2 masu zuwa. Ko da guru ya bayyana kan shiga Kamal bai gane shi ba sam, dariya kawai ya ta yi mishi don kar ya ce ya wulaƙanta shi. Bayan sati 2, a cikin sati 2n nan duk wani abu da ya biyo baya ga waɗannan iyalan mai cike da farin ciki ne. Kamal ya koma gurin danginsa, Dakta ta koma gidanta da iyalanta. A kowane lokaci Kamal yana manne da Khadija ta waya, suna gudanar da tsaftatacciyar soyayya mai tsayawa a zuciya. Alhaji Tijjani kuwa wayar gari likitoci suka gan shi ya mutu ta hanyar cakawa kan shi wani ƙarfe da ba san inda ya samo ba. Basu wani damu ba dan an yi bincike a gidan shi na gwamnati an ga kayayyakin tsafi da yawa. Hadawa suka yi suka kona wankin Barira kuwa aka binne ta a makabarta. Hajiya Kaltum har gidan yari ta kai wa Honorable Sumaila ziyara, ta yi mishi fatan alkhairi kuma ta yafe mishi duk laifukan da ya yi mata. Alhaji, in Allah ya yarda zan kula maka da yaro ko yarinyar da A'a mahaukaciya za ta haifa maka har lokacin dawowarka idan ina raye. Albishir ɗin da ta yi masa kenan cikin kuka. Na Halima? Ya tambaye ta yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Halima tana nan Alhaji, amma likitoci sun tabbatar tana da cutar ƙanjamau. Tsawon lokaci yana karanto musu addu'o'in neman zaman lafiya da zuri'a masu albarka a cikin aurensu. Tana amsa da amin cikin sanyin jiki har suka gama. Darling girl, in rage miki hijabin ne ki ci abinci? Ya tambaye ta bayan ya matsa kusa da ita sosai. Har za ta ce a'a sai kuma ta tuna nasihohin da aka yi mata. Ina yi bari na bari shine zaman aure. Ita amsa tana sake sauke kai kasa. Hijabin ya zare mata a hankali ya ijiye a gefen shi. Kare mata kallo yake yi a hankali, cikakkun ƙirji masu ɗauke da dukiyar Fulani da suka fito har ta saman rigar jikinta da ya kama ta tsam su suka fi komai ɗaukar hankalinsa. A hankali ya kai hannunsa ya shafa su, kasa daurewa ya rungumo ta a jikinsa gaba ɗaya yana shinshinar ƙamshinta mai rikita shi. Lokaci ɗaya ya haɗa bakin shi da nata yana sumbatar ta a hankali cikin salo mai tsayawa a zuciya. Alhamdulillah, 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 annan muka kawo.